Babu tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tsare-tsaren shugaba Bola Ahmed Tinubu ya game kowane ɓangare na faɗin ƙasar. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta umarci tsaffin jami'an soji da ke zanga-zanga da su bar bakin ofishin ma'aikatar kuɗi ta ƙasa Najeriya. Babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya naɗa sabon kakakin rundunar 'yan sanda ta ƙasa. Yayin da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta Najeriya ta ce kaucewa umarninta ne ya sa ake samun hatsarin jirgin ruwa a sassan ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 11 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewar jadawalin ci gaban da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa ya ƙunshi dukkanin sassan ƙasar ba tare da nuna ɓangaranci ko wariya ba, inda ake gudanar da manyan ayyuka da shirye-shirye a kowane ɓangare. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris shi ne ya bayyana haka a Abuja lokacin da ya karɓi baƙuncin kwamishinonin yaɗa labarai na jihohi 36 na Najeriya. Ya ce bai taɓa ganin inda ake da ayyukan yi sama wato amma wato ya ce bai taɓa ganin inda ake da ayyukan yi amma shugaban ƙasa ya ƙi aiwatarwa ba saboda gwamnan wannan jiha baya cikin jam'iyyar APC. A don haka duk abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, hankalinsa yana kan ɗan Najeriya ne, ba batun jam'iyya ko siyasa ba. Dangane da cire tallafin man fetur kuwa, ya ce hakan ya baiwa jihohi damar samun kuɗaɗe fiye da da domin aiwatar da ayyuka masu muhimmanci. A cewar ministan, cire tallafin man fetur ya buɗe hanyar da ta baiwa dukkanin shugabanni damar gudanar da ayyuka da kawo wa jama'a amfanin dimokuraɗiyya. A cewarsa bai ji wani gwamna ba ko da ba ɗan jam'iyyar APC ko ɗan wata jam'iyyar da bai shiga cikin tsarin ba. Muhammad Idris ya tunatar da cewar kafin Tinubu ya hau mulki, jihohi 27 na fama da biyan albashi, sannan kashi 97 na kuɗaɗen shiga na ƙasar na tafiya wajen biyan bashi. Amma yanzu a cewarsa an samu sauyi saboda gyare-gyaren da shugaban ƙasa ya aiwatar. Ya ce Najeriya na kan tafiya zuwa ga ci gaba na dindindin da zai amfani kowa da kuma saƙon da ake da shi a wato saƙon da yake da shi wanda ya buƙaci kwamishinonin su aike wa 'yan Najeriya daga shugaban ƙasa shine tabbatar da ci gaba da yin ayyukan da za su taimaki al'umma. Haka kuma ministan ya bayyana cewar gwamnatin tarayya za ta kai ziyara wasu jihohin kudu maso kudu da arewa maso gabas domin duba manyan ayyuka tare da tattaunawa da jama'a a matsayin wani ɓangare na tsarin samun ra'ayi na jama'a. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar kwamishinonin yaɗa labarai wanda kuma shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Borno, Farfesa Usman Tar, ya ce za su yi aiki tare ba tare da la'akari da jam'iyyun siyasa ba domin ƙarfafa haɗin kai na ƙasa da inganta ƙimar al'umma. Ya ce a gabansa akwai kwamishinoni daga jam'iyyun siyasa daban-daban daga yankuna daban-daban na ƙasar, saboda haka suna wakiltar sassan ƙasar daban-daban na tarayyar Najeriya. Ba su je domin madadin wata jam'iyya ko wani muradi na ƙashin kansu ba, sun je ne bisa dalili na ƙasa domin tattauna hanyoyin da dabarun inganta muradun ƙasa da al'umma. Ya ƙara da cewa ƙungiyar tasu za ta ci gaba da goyon bayan ma'aikatar wajen yaɗa muhimman wato manufofi na ƙasa, ciki har da wayar da kai da tarukan tunatarwa ga jama'a. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta umarci tsaffin jami'an sojin Najeriya da suka mamaye bakin ma'aikatar kuɗi ta ƙasa da su bar wurin. Wannan na zuwa ne bayan da tsaffin jami'an sojin suka mamaye bakin hedikwatar ma'aikatar kuɗi ta ƙasa a Abuja, inda suke buƙaci da a biya su haƙƙoƙinsu. Jami'an sojin waɗanda suka bar aiki a shekarar 2024 sun fara zanga-zangar ne tun a watannin baya saboda gaza biyan su haƙƙoƙinsu. A cewarsu, gwamnatin tarayya ta gaza biyan su haƙƙoƙinsu, inda suka zarge ta da karya ƙa'ida da kuma yarjejeniya. Da yake bayani dangane da batun, daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar Markus Kangye ya ce waɗanda suke zanga-zangar an wayar musu da kai kan tsarin biyan su haƙƙoƙin nasu. Ya ce tsarin albashin da aka yi na jami'an soji ya zo ne bayan aiwatar da mafi ƙarancin albashi. A cewarsa, daga 1 ga watan Janairu zuwa 28 ga watan Yulin 2024 aka aiwatar da tsarin, sai dai ya fara daga 29 zuwa wato 29 ga watan Yuli na 2024. Manyan jami'an sojin dai sun mamaye ma'aikatar kuɗi ta ƙasa, inda suka buƙaci da a biya su haƙƙoƙinsu da aka gaza biyan su. Sai dai hukumar wato ma'aikatar wato hedikwatar tsaro ta ƙasa ta buƙaci da jami'an sojin da su gaggauta barin wajen bisa umarni daga gare su. Hukumar kula da sufurin hanyoyin ruwa a Najeriya ta koka kan yadda ‘yan Najeriya ke yin biris da shawarwarinsu, wanda hakan ke kaiwa ga rasa rayuka sakamakon wato kifewar jiragen ruwa da haɗura da ake fuskanta. Babban darakta na hukumar Olawale Adetola shi ne ya bayyana haka a yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels bisa wato hatsarin jirgin ruwa da aka samu a jihar Neja wanda ya yi silar rasa rayukan mutane 60. A cewarsa, mutane na yin biris da shawarwari da ƙa'idojin da aka gindaya, wanda hakan ne yake sanyawa ake samun afkuwar haɗura da kuma kifewar jiragen ruwa, wanda hakan ke rasa wato ke silar rasa rayuwar mutane da dama. A cewarsa, sun raba rigar kariya daga ruwa wanda zai kare mutane daga wato rasa rayuka ko da an samu haɗura, amma da yawan mutane ba sa amfani da ita da kuma bin ƙa'idoji wajen ganin an gudanar da ita. Daraktan ya ce sun damu matuƙa kan yadda ake samun wato ake samun haɗuran jiragen ruwa. Haka zalika ya zama wajibi su bibiyi yadda aka samu hatsarin jirgin ruwan da aka samu a jihar Neja wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane 60 a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
Madalla, barkanmu da dawowa. Kar dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar, ya koka tare da aike da wato saƙon ta'aziyya bisa ga iftila'in da aka samu na kifewar kwale-kwale a jihar Naija. Atiku Abubakar ya bayyana takaici da kuma damuwa kan yadda aka samu hatsarin a ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja, wanda ake zargi fiye da mutane 60 ne suka rasa rayukansu. A wata sanarwa ta wato ta jaje da Atiku ya fitar a yau Alhamis, ya ce ya damu matuƙa, sannan ya buƙaci hukumar kula da hanyoyin wato hanyoyin ruwa ta Najeriya da su ɗauki matakin gaggawa domin hana faruwar hakan a nan gaba. A cewarsa, wato mutane kusan 90 ake zargi sun nutse a cikin ruwan, wanda daga ciki akwai mata da ƙananan yara. Sai dai ana zargin ɗaukar mutane da suka zarce ƙa'ida ne ya haifar da hatsarin, wanda ya sanya jirgin ruwan ya nutse. Mutanen dai na kan hanyarsu ne domin wato zuwa ta'aziyya kuma lamarin ya faru. Ko da cewar ana zargin cewar ɗaukar mutane da suka zarce ƙa'ida ne ya haifar da hatsarin, amma a har yanzu hukumomi ba su bayyana dalilin faruwar hakan a hukumance ba, yayin da hukumar kula da hanyoyin ruwa ta Najeriya ta ce za ta tabbatar da an gudanar da sahihin bincike domin tabbatar da cewar an gano hanyar da aka samu hatsarin da kuma kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Talla dai ɗabi'a ce da kuma sana'a da al'adu wato al'ummar Hausa suka runguma a matsayin hanya ta samun kuɗaɗen shiga. Sai dai a wasu lokutan tallan na yin silar gurɓatar tarbiyyar yara da kuma durƙusar da iliminsu, musamman a yankin arewacin Najeriya. Dangane da wannan batu, Amina Abdulrahman Hassan ta haɗa rahoto a kai.
Talla wata ɗabi'a ce da wasu iyaye mata ke wajen ɗora yaransu domin samun riba. Talla ya zama ruwan dare a birni da karkara, musamman a arewacin Najeriya, inda za a ga 'yan mata da ƙananan yara suna shiga lungu da saƙon unguwanni don ganin sun siyar da abin da aka ɗora musu. Mafi yawan iyaye na ɗora wa 'ya'yansu talla idan suka duba irin ribar da suke samu ba tare da damuwa da zuwan yaran makaranta ba. Wasu kuma na ɗaukar cewa da kuɗin talla ne za su iya yi wa 'yarsu kayan aure idan za su aurar da ita, duk da cewa akwai jajirtattu kaɗan daga ciki da suke kare mutuncinsu har zuwa lokacin aurensu. Wani abin takaici, mafi yawan masu talla musulmai ne Hausawa, yara da ba su mallaki hankalin kansu ba, wasu kuma na gaban iyayensu, wasu kuma marayu ne amma iyayen sun yi buris akan nauyin da kiwon da Allah ya ba su. Matashiya TV ta tattauna da wasu yara da ke yin talla, inda suka bayyana mana lokacin fitowa da koma da kuma ribar da suke samu.
7,000 ko ta 6,000.
Kana sai da ita kullum?
A'a.
In an taso mu daga makaranta nake zuwa in ko je in kuma dawo.
Ƙarfe nawa kake dawo?
Ƙarfe 5.
Shekarun ki nawa?
14.
Me kike yin talla?
Gyaɗa.
Wa ya ɗora miki?
Babanmu.
Me yasa aka ɗora miki?
In muka zauna a gidan ba abin da za mu.
Saboda in nemi halak ɗina.
Ƙarfe 11:30.
Ka koma ƙarfe nawa?
Ƙarfe 4.
Idan na je, idan na siyar, sai in na dawo sai a bar riba ta.
Saboda sana'a, an taimaka wa iyayenmu.
Saboda na samu kuɗi da biya buƙatar kaina. Eh, da kuɗi na na siya, amma ai babu mu ce ta gyara min ta taho min da ita ce ta talla.
Ƙuli.
Wa ya ɗora miki?
Ummanmu.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30.
Abin da aka ɗora miki kina siyarwa kullum?
Ba kullum ba.
Me yasa aka ɗora miki talla?
Saboda duka rage wasu matsaloli naka na rayuwa.
Kina zuwa makaranta Islamiyya da boko?
Duka ina zuwa, na yi placement izu na 15.
Ƙarfe nawa kike fitowa?
Ƙarfe 10.
Ki koma ƙarfe nawa?
1:30 ko ƙarfe 2.
Yayin da wasu iyaye suka ce talauci ne ke sa suna ɗorawa yaransu talla ko kuma gaza ɗaukar ɗawainiyar gida daga mahaifi, duk da cewa ba a san ransu hakan ke faruwa ba, sai dai dan babu yadda suka iya.
Talauci, in mutum iya da shi ba zai bar ɗansa ya fito ba. Namiji in iya da shi ba zai bar matarsa ta fito ba. To dole ne 'yan tallar rogo su kaɗai sun ishe kin hira a wannan kasuwar. Ko ba 'ya'yanmu ba ne ba, amma ban ma jin daɗi. Mu mun aure da 'ya'yanmu, alhamdulillah, tun duniya tana kwance lokacin nan ba talauci.
Saboda ɓatanci na al'umma yasa ba ma buƙatar 'ya'ya su talla wa'ansu iyaye.
Allah ya ban 'ya'ya, ina iya bakin ƙoƙari na gwargwadon ba su tarbiyya a bisa haƙƙin da Allah ya ɗora mu, kuma alhamdulillahi na yi kuma ina kan yi.
To amma bana barin suna talla saboda ina yin sana'a, ina samo abin da zan biya musu bukatunsu.
Akwai yanayi na rayuwa da ƙalubalallika da yawa da suke sa mutum ka ɗora wa yaranka talla. Dan ka ɗora musu talla ba laifi ba ne ko kuma aibu.
Tarbiyya ana samun ƙarancinta, kuma cuɗanni cuɗe ka yana shiga sosai, yanda kuma a addini kin ga irin wannan abun bai kamata ba.
Abin da sa suke yin talla, za su je su ɗan nemo abin da za a ci a sha a rufa wa juna asiri.
Talla abu ne ba wanda suke ba abu ne mai kyau ba. Saboda ya kamata a ce tarbiyyar yaro yana yi ko da lokaci ga makaranta, amma a dinga zuwa talla ba da amfani.
Dr. Mujahideen Aminuddin shine mataimakin kwamandan hukumar Hisba a Kano, ya yi mana bayanin talla a mahangar addinin Musulunci da iyaye ke ɗora wa 'ya'yansu. Ya ce talla tana daga cikin sana'o'in da ke lalata tarbiyyar yara a yanzu. A ƙarshe har ta kai ga an lalata musu rayuwa akan kuɗi da bai taka kara ya karya ba.
Shi sana'a musulunci ba sana'a da aka haramta inda Allah bai haramta ta ba ne ta halalce. Amma yanzu yadda ake talla, yara suna tun da shekarun da ya kamata shiga makaranta, shekarun da ya kamata zauna ya samu tarbiyya, za a sako shekara 7, shekara 8 har zuwa shekara 20 da yan kai, za a baza su akan titi. Yarinya za ta fito tun daga asuba, ba ita za ta koma ba sai la'asariya, wata sai magariba likis, wata sai bayan mako mu take koma. Babban matsalar shine abin da ake ɗaura mata akan bai kai ya kai ba, da haka kuɗin da take samu ba da abin kanta take samu ba, da abin ƙasanta take samu. Babban takaici shine za ta je wajen mai gadi ko wani mai shago ko wani mai wani abu ya mata juye. Wannan juyen nan da ya mata da shi zai amfani da ita, sai zan mace tana ƴar ƙanƙanuwa ta san maza, ta lalace, ta balbalce. Yanzu kuma babban abin da ya ƙara faruwa shine sai gan sun koma shaye-shaye. Shine za a ga irin wannan aure an je an yi bai daɗe ba. Saboda me yasa? Kafin a auren an yi rashin mutunci iri-iri, an yi rashin ta iri-iri, an ɓata komai, an ɓata tarbiyya, gashi babu ilimi, gashi ba wata sana'a kirki sai wannan tallan. Da haka sallah ya halatta a musulunci, amma wannan tallan da ake haramun ne. Saboda me yasa? Ya ci zarafin ɗan adam, ya ci zarafin yaro, ya tauye haƙƙinsa, ya lalata tarbiyya, ya ɓata fiye da yadda ya gyara.
Ta Mujahideen ya ja hankalin iyaye da su dinga sa ido akan 'ya'yansu da kuma kulawa da tarbiyyarsu don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
To an gaida Amina. To da wannan rahoto ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da Amina Abdulrahman Hassan da dukkanin abokanan aiki, musamman waɗanda suka kula da sauti, hotuna da kuma sadarwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.
Talla wata ɗabi'a ce da wasu.